Wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amsayna wa amsal mulku lillah walhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. أصبحنا أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. صلوات ربي وسلامه عليه وآله وصحبه أجمعين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da shirinmu na addini da rayuwa, muna ci gaba da bayyana siffofi masu kyau da kuma siffofi munana, masu kyan domin mu siffatu da su domin ƙara inganta addininmu da rayuwa, munanan kuma domin mu guje su, shi ma domin ƙara inganta addininmu da rayuwa. Kamar yadda Malam Mawardi yake faɗa, adabuddini wa duniya, ma'ana yadda za ka kyautata duniyarka da kuma yadda za ka kyautata lahirarka. Yau za mu tattauna akan su'uzzan, wato zargi da kuma mummunan zato. Waɗannan abubuwa guda biyu, zargi da mummunan zato, suna cikin halaye da siffofi guda biyu da suke kawo al'umma cikas, suke kawo rashin zaman lafiya, suke kawo rashin nutsuwa da kwanciyar hankali da zaman ɗarɗar da rashin fahimtar juna tsakanin al'umma. Zargi, yana zargina, ina zarginsa, tana zarginta, yana zarginsa, suna zarginsu. Wannan zarge-zargen duk sun zazzarge al'umma, sun mai da su baya. Munana zato, ina ganin, ina jin, ina fahimta, ra'ayina, a ganina, wani irin gani kake da shi, wani ido kake da shi, a fahimta ta wace irin fahimta kake da ita, a ra'ayina wani ra'ayi kake da shi. Duk waɗannan abubuwan da muke jingina ma kanmu, a fahimta ta, a ra'ayina, a ganina, a zatona, a ganewa ta, a fahimta ta, yana cikin abubuwan da suka ciccuɗa al'amura, suka cuɗanya abubuwa, abubuwa ya rikice mana. Da haka wannan sifa tana cikin sifofin da addinin Musulunci ya fito ƙarar iyaki irin waɗannan halaye, wanda kuma sun yi nisa a cikin al'umma har sun kai matakin Allah ma ana munana masa zato, wanda za mu ji bayanin Ibnul Qayyim game da zununa billahi zannal jahiliya, gairar haƙƙi zannal jahiliya. To za mu ga kuma aya a cikin Suratul Hujurat, aya ta 12, da Allah ta'ala ya ja kunnenmu game da mummuna na zato. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Kuma hadisi wanda Imamu ya rawaito shi mai lamba ta 5143, da ruwayar Muslim mai lamba ta 2563, wanda Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabul hadith. Idan muka ɗauki wannan aya da wannan hadisi a matsayin su ne jigo na faɗakarwarmu da tunatarwarmu a cikin wannan shiri namu na addini da rayuwa. Allah ta'ala ce, ya ku masu imani, ku nisanci ka da yawa daga cikin zato. Ijtanibu kathiran min adh-dhanni, Nisanci da yawa da yawa na cikin zato, na daga zato. Sai Allah ta'ala ce inna ba'da dhanni ithm, haƙiƙa shashin zato laifi ne, ithmun laifi ne. Wala tajassasu, kada ku dinga bin diddigi da bincike da bin ƙwaƙwafin juna. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada shashin ku su dinga ma shashi giba, suna cin naman juna. A yuhibbu ahadukum, yanzu ɗayanku yana so an yi akula lahma akhihi maitan, ya ci naman ɗan uwansa mushe ko matacce. Fakarihtumu, Allah ce ku ƙi shi, ku ƙyamace shi, ku yi nisa da shi, ku bar shi. Wattaqullah, ku kiyaye Allah. Inna Allah tawwabur rahim, giga Allah mai yi karɓar tuba ne ga wanda ya tuba, ko mai jin kai ne ga wanda ya nemi afuwa da rahama. Na ja kunnanku, iyyakum wa dhanna, na ja kunnanku, na hana ku zato. Fa inna dhanna akdhabul hadith, domin zato da tsammani mummunan laifi ne, mummunan laifi ne. In mutum ya sa shi a gaba zai ci gaba da samun mummunan laifi. To don haka a wannan faɗakarwa tamu za mu ga abin da ake kira su'udhan, wato mummunan zato. Su'u dai sa'ahu ya su'uhu su'an wa sawa'an wa sau'an, shine ma'anansa a larabci. Fa'ala ma ya karahuhu, ya aikata abin da ko ya fi aikata masa abin da baya so, shine naqidu sarrahu, wato kishiyan ya faranta masa. Shi kuma zato ko tsammani ko ɗauka ko gani ko ra'ayi ko ina tsammani ko ina zato, haka na ɗauka, haka na fahimta, haka nake zato, shine ra'ayina, shine ganina, duk wannan tuhuma ce, wanda kuma a istilahin malamai shine adamu thiqa biman huwa laha ahlun, wato rashin amincewa da jefa zargi akan wanda ko cire aminci akan wanda ya cancanci aminci din, ko kuma a tuhumatu wa takhawunu lil ahli wal aqaribi wan nasi fi ghairi mahallihi, tuhuma da zargi da munana zato ga iyali, mace ta dinga munanawa mijinta zato tana masa mummunan zargi, ko miji ya dinga munanawa matarsa zato yana mata mummunan zargi, ko masu kuɗi da talakawa, da an ga mutum ya yi ƙiba sai a ce me ya ci ya ƙiba, in ya rame a ce me yasa ya rame, in ya yi kuɗi a ce ya yi kuɗi, in ya ƙi kuɗi a ce ya ƙi kuɗi, in ya samu a ta tuhumar ta ina ya samu, in bai samu ba ta tuhumar rashin samunsa. Ma'ana dai mutane komai sai sun yi ta'aliki, sun zama 'yan jarida, komai aka yi, komai suka gani sai sun yi sharhi, sai sun yi ta'aliki, kuma ba editing ma a cikin ta'alikin nasu. To wannan yana cin abin da ake samun matsaloli da yawa da rashin zamantakewa mai kyau tsakanin al'umma. Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu yana cewa izastawala salahu ala zaman, idan kirki da nagarta ya zamo shine ya fi rinjaye a cikin al'umma ko a zamani da mutanen zamanin, sun ma'asa a rajulun zanna, sannan mutum shi yana ɗaukan mummunan zato yana jefawa mutane, lam tazhar minhu khizyatun faqad zalama. Yana ɗaukan zato da zargi yana jefa mutumin da babu wata alama da ke nuna cewa yana aikata abin zargi, alama ta ilimi ko ta hujja ko ta dalili, to hakika ya aikata zalunci. Hakanan Al-Ghazali yana cewa su udhanni gibatun bil qalb, munana zato wato wata irin giba ce, wani wato giba ce a cikin zuciya. Ka kalli mutum ka yanke hukunci da zuciya ka cewa kiban nan da ya yi wani abu ya ci kuɗin mutane ya sata, motar nan da ya siya ɓarawo ne shi, gidan nan da ya gina sato waye, ha gani wannan kayan da ya sa ba nasa ba ne, wannan kuɗin da yake juyawa kan mutane yake cewa ko ɓarawo ne ko haka. Kawai kai ta hukunci a cikin zukata kana jefa mutane, wannan matar da ta wuce kaza ce, wancan ruwan da yake sha kaza ne, wannan robar da ke hannunsa kaza ne, wannan kuɗin da ya samu ai kaza ya samu. Yanzu kuma an tuhume ka ko an kama ka kuma ka rasa inda za ka sa kanka.
Haka nan Malam Al-Khattabi yana cewa adh-dhannu mansha'u aksaril kadhib, wato zato, mummunan zato shine mafarar mafi yawan ƙarerai. Mafi yawan ƙarerai da ake ginawa ana gina su ne akan zato da kuma munana zato da kuma wato rashin haka. Akwai magana mai tsada da Malam Ibnu Qayyim ya faɗa akan wannan zace-zacen a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadai Khairul Ibad, cikin juzu'i na 3, shafi na 211. Ga abin da Malam Ibnu Qayyim yake cewa: aksarul khalq, mafi yawan mutane, mafi yawan mutane, bal kulluhum, ice kai ga baki ɗayansu ma, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama ya ware shi daga ciki kaɗan, ya zunnuna billahi gairal haƙƙi zanna sau'i. Ya ce mafi yawa ko mafi rinjaye ko kusan kaf ɗin mutane, in banda wanda Allah ya ɗauke, da wuya ka samu wanda baya munanawa Allah zato, da wuya ka samu wanda baya munanawa Allah zato, baya jefa zargi ga Allah, baya jefa zato mummuna ga Allah. Ta ƙaƙato ya ce fa inna ghaliba bani Adam, ya ce don mafi yawan mutane, ya ataqidu annahu makhbusul haqq, kowa yana ga cewa an ɗan tauye masa haƙi, ma'ana ya kamata ya fi haka, ya kamata ya fi yadda yake. Akwai wanda yake ganin, Allah ni da ka ɗan ƙara min tsawo, ko da ka ɗan rage min tsawo, ko da ka ɗan ƙara min fari, ko da ka ɗan rage min fari, ko kuma ina ma baka yi ni a Najeriya ba, ina ma baka yi ni a garinmu, ko ina ma ba babana ne wannan ba. Har ma mutum ya dinga gudun jingina kansa ga babansa, yana ga ba a yi masa adalci ba da wannan ya haife shi, ko ba a yi masa adalci ba da wannan ta haife shi, ko kamannin da aka yi masa ya rena, yana ƙoƙarin sai ya canza wannan kamannin, yana ga hancin nan ya kamata a ce an ɗan ɗaga masa shi sama, ko kuma kan nan ya kamata a ɗan rage masa tsawonsa kaɗan, ko kuma ya kamata a ɗan ƙara masa fari. Wato dai sai ya ɗan samu wani ɗan wani renawa na yadda Allah ya shi, ko a inda Allah ya ajiye shi, ko kuma abin da Allah ya bashi, yana ga da an ƙara masa, ko kuma da an canza masa, ko ba haka ya so ba. Ya ce wannan abin sai kaɗan ne, kaɗan ne a cikin mutane za ka samu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi da wani yanayi ko wani hali, ya karɓi wannan yanayin, ya karɓi wannan halin hannu biyu, ba tare da yana ganin ba a kyauta masa ba. Ya ce naƙisul haz, kuma yana ganin kansa a matsayin haƙƙinsa bai cika ba, damar da aka bashi ba ta isa ba, matsayin da aka ajiye shi bai masa ba, kamanninsa ba su yi masa ba, halinsa bai masa ba, situation ɗin da yake ciki bai masa ba, aikin da yake bai masa ba. Wannan ku abin da ke jawa kullum kallon na sama da kai, kuma na sama da kai ba zai ƙare ba. Ko me aka baka sai ka rena, in dai kana kallon na sama da kai a duniya. In an bashi abin duniya sai ka rena. Amma in kana kallon na sama da kai a harkar addini, za ka ƙara ƙwazo cewa wane ya fi ni himma, ya fi ni ƙwazo, ya fi ni dagewa, ya fi ni barin laifi, ya fi ni ɗa'a, ya fi ni biyayya, ya fi ni haƙuri, bari ni ma in koya daga gare shi, ko ni ma in dage in tarar da shi. Amma an baka keke kana hararan mai babur, an baka babur kana hararan mai mota, an baka mota kana hararan mai jirgin sama, an baka lafiya amma kana hararan mai shi, wanda wani yana son ya zo matsayinka dai a harkar duniyar ya kasa zuwa. Wani da Allah zai mai da shi inda kake, a ƙwace duk abin da ya mallaka a bashi lafiya ko a bashi zaman lafiya. Muna rena lafiya, muna rena zaman lafiya, muna rena lafiya, muna rena zaman lafiya. Ba ma wa Allah godiya akan abin da ya bamu, amma kullum muna ta surutu akan abin da bamu samu ba. Mun kau da kai daga abin da aka yi mana, mun kau da kai daga abin da mu muke yi, amma kullum muna ganin cewa ba haka ya kamata mu rayu ba, ba haka ya kamata mu zauna ba. Maimakon mu jingina abin gare mu, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un.
Barna ta bayyana a sama da ƙasa, cikin teku da kuma doron ƙasa. Bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannayen mutane suka tattala. Waliziqahum ba'd allazi amilu, Allah zai ɗanɗana musu shashin, ba duka ba, shashin abin da suka aikata, wala allahum yarji'una, ko sa komo zuwa ga Allah. Akwai dalilai guda bakwai ko sababi guda shida da malamai suke jinginawa game da abin da ke jawo haka. Guda haka Malam Ibn Qayyim ci gaba da cewa wa annahu yastahiqqu fawqa ma a'tahu Allah. Kowa yana ganin shi fa ya fi cancantar fiye da abin da aka yi masa, wato ya rena abin da aka masa, yana ga abin da aka bashi ya kamata a bashi fiye da haka, abin da aka yi masa ya kamata a ɗan yi masa fiye da haka. Wa lisanu halihi ya ƙol, ba zai faɗa da baki ba saboda yana jin nauyin ya faɗi wannan maganar ta rashin kunya ga Allah da ya halicce shi, amma a zuciyarsa yana jin haka, kamar yana cewa zalamani rabbi wa mana'ani ma astahiquhu, yana kamar ba a yi masa daidai ba, ba a kuma yi masa abin da ya cancanta ba. Wa nafsuhu tashhadu alaihi, kuma yanayinsa yana ta fushi, yana ta ciccika, yana batsewa, yana ga inda aka aje shi ko abin da ya samu ko darajar da Allah ya masa ko abin da Allah ya bashi ko matsayin da Allah ya bashi ko inda Allah ya kai shi, ya rena. Sai kuma wata jaraba ta Allah ta faɗo masa, ya rasa wannan ɗin da ya rena, ɗan abin da aka bashin ya rena, sai ya zo ya rasa shi kuma ya dawo yana ga ƙara ma ya koma halin da yake ciki. Kamar yadda yanzu zamu ga da yawa mutane suna cewa ƙara baya da yanzu, kuma za su zo suna cewa kuma ƙara wato yanzu da kuma gaba. Kullum wato al'amarin ƙara taɓarɓara kenan, yana lalacewa. Babu wanda aka ɗora a mulki wanda ba a kyautata masa zato ba, ba a zaci cewa zai fiye da abin da yake ba. Amma halayen mutane ya ƙi canzawa, ɗabi'arsu ta ƙi canzawa, zagin shugabanni, tuhuma, cin mutunci, ƙage, sharri, munana zato, duk su suka lalata al'amari. Kuma in ba wannan ɗabi'a muka gyara ba, kowaye ya zo zai mana shugabanci sai mun ga gazawarsa. Kowa ya zo zai mana shugabanci sai mun ga gazawarsa, domin daga halinmu ne abin yake, ba daga shugabanni ne kaɗai ba. Yes, akwai abin da shugabanni suke yi na kurakurai, wanda ko ya kamata a je kai da su ka gaya musu, amma akwai abubuwa da yawa da wanda ake shugabanta su suke haifar da wannan abin, da mataimakan shugabannin da kuma waɗanda ake ba su manyan mukamai a matsayin amana da riƙo. Na farko, sababin lilwuqu'i fi shirki wal bid'ati wad dalal. Shi wannan wato mummunan zato yakan jawo fadawa cikin shirka da bid'a da bata, domin zai kai mutum har Allah da ya halicce shi yana ɗaukan cewa Allah bai masa daidai ba, ko Allah bai kyauta masa ba, ko yana ga Allah bai masa abin da, to wannan zai iya jefa shi cikin shirka da bid'a da maɓata. Sannan sifatu man la yuhibbu Allah ta'ala, shi munana zato da zargi siffa ce ta wanda Allah baya so. So wanda ya siffatu da wannan siffa zai tsinci kansa a cikin waɗanda Allah baya so. Sannan na uku, sabab istihqaqi la'anatillahi wa ghadabihi. Wannan abu ne da zai iya jawo mutum cancantar fadawa cikin la'anar Allah da kuma fushin Allah. Yurithul insana al-akhlaq as-sayyi'a. Sannan yurithul insana al-akhlaq as-sayyi'a, yakan gadawa da mutum halaye munana, zargi, tuhuma, mummunan zato, duka zai haifawa da mutum hali mummuna, har mutane su gane cewa wannan mutum ba mutumin arziki bane, shi ba shi da fatan alheri, sai zato, sai sharri, sai kage, sai munana mutane, sai zargi. Man asa dhanna asa al'amal. Kuma wata ka'ida a cikin abu na biyar shine duk wanda kaga yana munana zato kuma zai munana aiki, domin zai zo yin aiki kuma ya aikin ba daidai ba, ba bincike, ba bin diddigi, babu kyautata mutane, babu wanke zuciya. Sannan na shi sabon fi wujudil ahqad wal adawat, shi wannan zai jawo zuciya ta cika da ninkufurci, kuma zuciya ta cika da kulli, sannan kuma gaba da ƙiyayya ta faru. Wannan su ne sababi guda shida da idan zarge-zarge da mummunan zato yayi yawa a cikin al'umma zai jawo a cikin al'umma. Kullum mata bibiyan wayan mazansu suke yi, maza bibiyan wayan matansu suke. Hatta kai yanzu ko ina a duniyan nan an saka kyamara, ko ina a duniyan nan an saka kyamara.
Ba wai sai a wajen da kake gabatar da shiri kamar da muke shiri yanzu ana gani daga Afirka TV 3, ana gani a shafukanmu na kafafen sada zumunta ba. A'a, kyamara yanzu komai ya zama kyamara, a ɗakin kwana, a ban ɗaki, a cikin sito, a ko'ina kyamara. An mayar da gilas, gilas sun koma kyamara na ɗaukan hoto. An mayar da zobuna an sassa kyamara a ciki, agoguna an sa kyamara, links da maɓallai an mai da su kyamara, gulab gulab na ɗaki sai an mai da su kyamarori. Shi yasa yanzu duk inda ba ɗakin ka ba, ɗakin naka ma ka tabbatar cewa kai kake kula da ɗakin, sai an dasa ma kyamara. A dasa kyamara a ban ɗaki, a dasa kyamara a ɗaki, a dasa a ofis. Kuma duk abin da baka ɗauka kyamara ne zai iya zama shine kyamara. Za a iya sa kyamara a cikin fulawa, a aje fulawan ta zama ita ce kyamarar. Za a iya sa kyamara a cikin wato abin shuka ta zama ita ce kyamarar. Za a iya sa kyamara a jikin silin, a jikin gulab, a jikin fitila. Gani duk inda baka zato yanzu sai a makala kyamara, sai a makala kyamara. So da zato mummuna. Haka kai yanzu kuma wani abu da mutane suka ɗauka wata ɗabi'a, da mutum ya kira ka sai ɗauko wata magana da ka fara ba da amsa sai ya danna rikodin, sai ya danna rikodin. So da haka yanzu kusan mafi yawa ma manyan mutane sun daina respond ga magana, sai dai kai musu text ko kai musu WhatsApp. Sun ma kashe layin, sun daina amsa kiran mutane, saboda kawai mutane da sun za su tambayi abin da suke so ko su ɗauko magana da za ta shafi wani, kuma sai su yi rikodin su kai ma wancan. To haka kuma cin amana ne, cin amana ne ka dinga rikodin ɗin maganar mutum ba tare da ka nemi izininsa ko yardarsa ko amincewarsa ba. Ko ka buɗe speaker kuna magana da mutum, ka buɗe mutane suna ji ba tare da ka gaya masa cewa da ka nemi izini, to wannan tambayar da nake ko magana nan da muke da kai na sa ka a speaker jama'a suna ji, don ya san halin da ake ciki, cewa wannan magana da yake public ce, kowa yana ji. Ko kuma in ka min izini, wannan magana da za mu yi da kai zan ɗauka, saboda za ta iya zame min hujja ko in kafa hujja da ita. Amma wani application ne na sa a wayata, da ka danna recording sai ta ce min ana recording maganarka, sai kawai in kashi, sai mutum ya sake buguwa. Ce haka muka yi da kai, buguwa kai kace za ka yi tambaya, da sai ka nemi izini na. Ko ka ɗauko wata magana kana neman ƙarin bayani ko shari, ko kana magana ina sauraron ka, tun ban ce eh ko a'a ba, kai kuma ka danna recording. To wannan duka rashin amincewa juna ne da kuma zargi da mummunan zato da sauran abubuwa na cin amana da rashin gaskiya da ya shiga zukatan mutane da daddatse. Duk cin amana ne wannan, datse maganar mutum, a datsa farko, a datsa tsakiya, a datsa ƙarshe, a mai da ita wani abu daban ko a shigar da ita wani abu daban. Ana wa shugabanni haka, har shugabannin ƙasa ana wa shugabanni irin wannan rashin kirkin, ana wa malamai, ana wa 'yan siyasa, ana wa attajirai. Sai mutum ya yi magana amma sai a canza ta, wanda da za ka saurari farkon magana da tsakiyar magana da ƙarshe, za ka ga magana ba haka take ba. To irin waɗannan abubuwa, ko a ɗauko wani da wani a haɗa a ce suna karo, bayan wancan bai san abin da wancan ya ba, wancan bai san abin da wancan ya ba, amma sai a haɗa su a nuna wato karo suke yi, kamar suna faɗa da juna ne, bayan alhali kowa ya yi nasa jawabin daban akan wata ƙadiyya daban, a wani guri daban, akan wata matsala daban. Duk waɗannan abubuwa yanzu sun riga sun lalata harkokin jama'a. Shi yasa mutane da yawa suke yin jin tsoron yin magana, saboda yadda magana ta zama yanzu. Dama kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa tun alkiyama ta kusa tashi, mutum ya rufe bakinsa, ya zamansa a gida, ya kuka akan laifinsa. Kawai abin da za ka yi kenan. To Malam Ibnu Qayyim ci gaba da cewa lisanu halihi yaqulu zalamani rabbi wa mana'ani ma astahiquhu wa nafsuhu tashhadu alaihi bidhalik. Yace wato yana faɗa da harshensa kamar mahaliccinsa ya zalunce shi ko kuma ya hana shi abin da ya cancanta, kuma ransa, zuciyarsa tana shaida ce akan haka. Wa bilisanihi yunkiru, amma a harshe ba zai ce haka yake nufi ba. Wala tajasaru ala tasrih bi, amma ba zai iya samun tsaurin kai ya bayyana wa duniya cewa yana da wannan zaton a ransa ba. Wan fattasha nafsahu, wanda yake wa kansa bincike na haƙiƙa, kake cika zuciyarka kake bin diddiginta, Wata galgala fi ma'arifati da fa'iniha wa tsawayaha, kuma yake kutsawa domin sanin abin da zuciyarsa ta bubbinne da kuma abubuwan da ta nannaɗe. Ra'a zalika fiha kaminan kumunan nari fi zinadi, zai ga abin yana nan, yana nan a ɗamfare a cikin zuciyarsa, kamar yadda wuta take ɗamfare a jikin wato icen ƙyas ko dutsen ƙyastu, wanda a jikin dutsen ƙyastu ba za ka ga wuta ba, amma an ka ƙyasta shi sai ka ga wutar ta kama. Faƙadah zinadaka man shi'ita yumbi'ika shararuhu amma fi zinadihi. Yace ka kunna ƙyastun wani wanda ka ga dama, zai baka labari irin tartsatsin da zai yi abin da ke cikin wato nasa ƙyastun. Walau fattashta man fattashtahu, da zaka bincika wanda zaka bincika, la ra'aita indahu ta'annutan alal qadr, zaka samu mutum yana fito na fito da kaddara, yana ga abin da aka kaddara masa bai ishe shi ba, ko arzikinsa yayi kaɗan, ko yana tuhumar abin da aka bashi bai isa ba, ko yana tuhumar an fifita wani a kansa, ko yana tuhumar cewa tsawonsa bai masa ba, ko kyansa bai masa ba, ko iyayensa ba su yi masa ba, ko garinsa bai masa ba, ko yanayin aikinsa bai dai gamsu ba. Da haka kullum a cikin fushi yake da damuwa da ƙin yarda. Kuma waɗannan abubuwan duk da ya lissafa ba wani ɗan adam da yake wa wani in ba Allah ba. So da haka ko bai faɗa da bakinsa ba, Malam ya ce wannan ƙudirewar da yake da wannan halin da ke nunawa ya nuna cewa yana da tuhuma da zargi akan yadda ake gudanar da shi, cewa ba a yi masa daidai ba. Wa malamatan lahu, kuma yana ga akwai zargi. Wa iqtirahan alayhi khilafa ma jarabi, kuma yana da ra'ayinsa akan abin da yake gudana cewa ba haka ya kamata ya gudana ba, amma fa ba zai iya furtawa da baki ba. Wano kana yan bagi an ya kuna kaza wa kaza, yana ga yafi cancanta ko yafi kamata ko yafi dacewa ko yafi ganin a mai da shi kaza. Shi sa wasu sun ƙi gamsuwa da su mata ne, suna yunƙurin sai sun koma maza. Wasu sun kasa haƙuri akan su maza ne, suna yunƙuri sai sun koma mata. Wasu ma abin da Allah ya halasta musu sun ƙi tsayawa a nan, suna ga sai sun aikata abin da aka haramta musu, shine suke jin sun yi daidai. Kuma abu ya kai lalacewa fiye da yadda kake tsammani. Wa annahu kana yanbaghi an yakuna kaza wa kaza fa mustaqillun wa mustakthirun. Wani yana yin haka ɗan kaɗan yake nuna haka a halinsa, amma wani yana yi da yawa. Halinsa da ɗabi'arsa da yanayinsa suna nuna akwai zargi mai ƙarfi akan yadda Allah ya ƙaddara masa rayuwa. Fatish nafsaka, Mala ya ce ba tsaya zaka ce eh ko haka ne da aka faɗa akan wani haka ne, a'a, ba ana magana da wani ba ne, da kai da ni ake magana. Haka Mala ce fatish wa fattish nafsak hal anta salimun min zalik, kai ma ka bincika kanka ka ga cewa ka gamsu, ka yarda, kana jin daɗi, kana farin ciki, kana ma Allah godiya a yadda kake, koko kana jin har yanzu kai ba a yi maka abin da ya kamata ba, har yanzu ba lokaci bai isa da zaka gode ba. Falyatani labibu nasihu li nafsihi bi hazal mawdu. Malam ya ce mai hankali mai wa kansa nasiha ya kula sosai da wannan maudu'i na wato cire zargi da zato hatta tsakaninka da Allah, ko tsakaninka da matarka, ko tsakaninki da mijinki, ko tsakaninka da abokan aikinka, ko tsakaninka da sauran jama'a, ko a yi maka ko kai. To amma akwai wasu abubuwa guda shida da su ne suke zama sababi na fadawa cikin wato mummunan zargi. Waɗannan abubuwa sun zo a cikin Rawdatul Uqala na Ibn Hibban al-Busti, da kuma Qutul Qulub na Abi Talib al-Makki, da Ihya Ulumuddin na Abi Hamid al-Ghazali, da kuma Zahiratul Guluw fi Din fil Asr al-Hadis na Muhammad Abdul Hakim. Waɗannan littafai in ka duba su a hankali a tsanaki a shafukan da aka lissafa cewa shi Rawdatul Uqala na Ibn Hibban al-Busti juz'i na shafi na 100, Qutul Qulub na Abi Talib al-Makki juz'i na 2 shafi na 371, Ihya Ulumuddin Na Abi Hamid al-Ghazali, juz'i na fi shafi na 119, Zahiratul Gulu fi Dini fil Asr al-Hadith na Muhammad Abdul Hakim, juz'i na shafi na 201 zuwa 202, za ka samu wannan wato bayanai. Aljahalu wa su'ul qasd wal fahm, abinda ke kawo mutum ya fada cikin ya dinga yawan zargin mutane ko ya dinga munana mutane zato, na farko jahilci. Mutum bai san ka'idodin zamantakewar rayuwa ba, bai san addini ba, bai san rayuwa ba. Da kuma su'ul qasd wal fahm, mutum yana da mummunan nufi, yana da mummunan fahimta. Mutum ne mai mummunan fahimta ko mai mummunan nufi, yana da mugun nufi, yana da muguwar fahimta. Ya yi suke cewa ƙillatul ilimi ko ƙillatul fahami ko su'ul qasadi. Ƙillatul ilim, ƙarancin ilimi. Yasa suke cewa ƙillatul ilim, ƙarancin sani kukumi ne. Ƙillatul ilmi, ƙillatul fahami da su'ul qasadi. Sana abu na biyu da ke jawo mutum ya fada cikin zargi da zato mummuna ga mutane har da Allah da ya halicce shi shine ittiba'ul hawa. Mutum yana da son rai, yana da son kansa. Kai so kake duk a cir a ƙwace na kowa a baka, kai so kake duk sai kafi kowa. Da ta kaka za ka fi kowa a komai, ka fi kowa komai a komai, ya zai yiwu haka? Dan Allah bai tsara haka ba. Allah ya tsara ka fi wani abu, wani ya fi ka wani abu, wani ya fi ka shekaru, ya fi ka gogewa, ya fi ka ilimi. Kai ma ka fi wani shekaru, ka fi wani gogewa, ka fi wani ilimi, ka fi sanin can, wani ya fi ka sanin can. Sai ka zo da sanin ka na can, ya zo da sanin sa na can, sai ku haɗa, sai ku samu fahimtar juna, ka amfana da abin da ke tare da shi na nasa gogewa da nasa ilimin da tasa fahimtar. Amma ka rena kowa, ka ɗauka cewa kai kawai abin da ka sani in ba irinsa mutum ya shina ba kawai bai da ilimi. Ka karanta wani fanni kana jin to kai ma da an jefa ka wani fannin, an aka yi maka irin abin da kake mutane cewa to kai ma akwai fannin ai da baka sani ba. Idan mai wannan sanin ya zo shi ma sai ya ɗauke ka banza saboda baka san nasa fannin ba. Kaga a ƙarshe sai a wayi gari komai ya lalace. Don haka kakka rena, ka wulaƙanta, ka tozarta, ka munana, ka zargi ko zato ko mummunan tsammani akan mutane. Wa ta'mimul ahkam ala nas, da ɗaukan mutane duk bai ɗaya. Saboda kayi mu'amala da sakare sai ka ɗauka kowa sakarkaru ne, ko kayi mu'amala da wanda bai sani ba sai ka ɗauka kowa bai sani ba, ko ka dinga magana kana ga kamar yadda kai kwakwalwarka take haka kwakwalwar mutane za su fassara wannan magana. To ka shina magana ka wani zai kalle ta ta fuska dubu kuma ya mata sharhi kuma ya mata mujalladi 5. Ba kowa ne zai gane abin da ka faɗa ba, ko ba kowa ne ya ƙi gane ko ya kasa gane abin da kai ka gane ba, kuma ba kowa ne ya gane wayan da kake da shi ba da basirarka da iliminka ba. Musahabatu ahlul fisqi wal fujur, daga cikin abin da ke jawo munana mutane zato, sai ka kulli ana su ma malaman haka suke, su ma shugabannin haka suke. Kowa so yake yi ya ji dai cewa yadda shi mutumin banza ne, ya ɗauka kowa ma mutumin banza ne. Shi sa wani malami ke cewa iza sa'a fi'ilul mar'i sa'at zununuhu, iza sa'a fi'ilul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi wa ada muhibbihi bi qawli idatihi wa asba fi laylin min ash-shakki muzlimi. Iza sa'a fi'ilul mar'i, idan aikin mutum ya munana, to sa'a zununuhu, sai zatansa ma ya munana. Wato yadda kake haka kake wa mutane hukunci. Dan kai ka ɗauki kanka banza sai ka ɗauka kowa ma banza ne, to ba haka bane. Kai kaɗai ne da ka ɗauki kanka banza banza, amma ba kowa ne banza ba. Wa saddaqa ma ya ataduhu min, sai ya gasgata abin da ya saba da shi na tawahumi. Wa ada muhibbihi bi, sai ma ya wayi gari yana faɗa da masoyansa saboda faɗar maƙiyansa. Akwai wanda sai ya zo ya juya maka masoyanka su koma maƙiyanka, ya juya maka maƙiyanka su koma masoyanka, ya baka sura mummuna akan masoyanka, haka ɗauka maƙiyanka ne kai faɗa da su, kuma ya juya maka fahimta akan maƙiyanka, haka ɗauka masoya ne, haka zauna da su, ya jawo maƙiyanka a jikinka ya kori masoyanka. Kuma ƙarshe ya yi nasara, domin duk wanda ya raba ka da masoyanka na gaskiya ya kuma haɗa ka da maƙiyanka na gaskiya, kuma ya sa ka ɗauki maƙiyan a masoya kuma ka ɗauki masoyan a maƙiya, to ya riga ya cika da yaƙi kawai. Ya riga ya cika da yaƙi, domin ya riga ya aje Ya aje makamansa a jikinka, kuma ya kwashe naka makaman daga jikinka. Sannan alhuduru fi mawaɗin tuham war riyab, halartar gurare da yake za a iya tuhuman wanda aka gani a gurin da kuma za a iya zargin wanda aka gani a gurin. So yana cin abin da shi ko mutum zai taimaka kansa ya kare kansa daga a munana masa zato ko a masa zargi. Duk gurin da bai kamata a ce mai daraja ko mai mutunci ko mutum irinsa ya je gurin ba, bai kamata a gan shi a gurin ba. Kamar yadda ko bai kamata ya faɗa ko ya aikata abin da ya san irinsa bai kamata su dinga faɗa ko suna aikata irin waɗannan abubuwan ba. Sannan na biyar, alhiƙidu wal hasadu alal maznuni bihi. Daga ce akwai hiƙidu, wato kulli, mugun kulli, cewa ne yana da kulli a ransa, da kuma hassada, fatan ni'ima ta gushe ma wani ga wanda ake wa munanawa zaton. Ana masa hassada ya samu ci gaba da haka, duk abin da aka kawo mutum na kyakkyawa sai ka ɓata, duk abin da aka faɗa na alheri a kansa sai ka ce to ai dai duk da haka daidai kaza ne kuma, eh duk da haka dai mutumin banza ne, mu mun samu ba da yawa da baku sani ba, mutumin banza ne. Sannan na shida, al-israfu fil ghairati, wato tsananin kishi. Shi sa kishi kamar yadda muka faɗa kamar gishiri ne a cikin abinci, in yayi yawa abinci ya ɓaci, in yayi kaɗan abinci lami. So ba a sa shi da yawa ba kuma a sa shi kaɗan, ana daidaitawa ne yadda ba zai yawa a baki ba ko ba zai kaɗan ba. Sannan a cikin Zadul Ma'ad fi Hadai Khairul Ibad na Ibnu Qayyim, juz'i na 3, shafi na 206 zuwa 211, akwai wasa'ilul mu'ina ala tarki su'uzzan. Me zai taimaka wa mutum ya fita daga cikin ƙulla zargi da mummunan zace-zace akan mutane? Na farko, al-isti'azatu billah, mutum ya dinga neman tsarin Allah da kai ya fada cikin irin waɗannan mutanen. Wato waqufa anil istisal fi zunun, da kuma mutum ya dakatar da kansa daga sakin jiki da kutsa kai cikin sai ka bibiyi abin da bai shafe ka ba. Sannan ma'arifatu asma'il wa sifati ala manhaji salafus salih, ka san Allah ta hanyar sunayensa da sifofinsa akan tafarkin magabata. Sannan al-khawfu min uqubati man yusi'u dhann, kuma ka ji tsoron uquba ga wanda kake muna zato. Wata rana za a iya kama ka da laifin kaza, kuma a ce kai ne kai ka faɗa, kuma ko kai ne ka aikata, ko kai ka kai labari mummuna wanda ba haka bane, kuma a zo a danƙe ka, ka zo ido ya tsuru tsuru, kima ta faɗi, daraja ta tafi. Su'u dhanni bin nafs, in ma za ka wani zaton ka muna na kanka cewa kai ana muqassir, wallahi ni ina takaitawa kaina wajen aikin alheri, ina takaitawa kaina ko kuma ina cutar da kaina wajen aikata laifi. To za ka dinga zargin kanka, uyubun nafs, ka dinga binciken naka aibobin da naka laifuffukan da naka gazawa, ba ka duk buɗe ƙofa kana binciken gazawa wasu da kasa wasu ba. To gaya maka akwai cikakken mutum ne a duniyan nan in ba annabawan Allah ba da manzannin Allah? Waye za ka yi masa wato hisabin kwakwaf baka samu wani abu ko da ƙwaya ɗaya ba ne na gazawa na ɗan adamtaka a ransa? Wattihamuha bit taqsir, ka dinga kama kanka tuhuma cewa kai ka takaita, ba haka ya kamata ka yi ba, kai ya kamata ka ƙara dagewa. Amma ba ka dinga jefa zargi ga Allah ko ga bayin Allah ko ga mutane ba, a'a, kai ka dinga ganin ka takaita cikin haƙƙin da ya kamata ka sauke na iyalanka da haƙƙin Allah da ya halicce ka da kuma abin ɗinka na mutane. Almudawamatu ala muhasabatin nafs wal istighfar, sannan ka dawwama wajen yi ma kanka wato hisabi, muhasaba, binciken kanka da kuma neman gafarar Allah. Ma'rifatu hukumu su'u dhanni bil muslim, sannan ka san hadisai da ayoyin Alkur'ani da hadisai da maganganun magabata da suka kore wa mutum ya buɗe ma kansa ƙofa ta bibiyar mutane da munana musu zato. Tarku tahaqquqi min adh-dhununi sayyi'a, sannan ka bar cewa sai ka bibiya, sai ka bincika, sai ka je, sai ka gani, sai ka bi diddigi na irin waɗannan halaye da irin waɗannan tsammace-tsammace da irin waɗannan zarge-zarge, ka ce duk sai ka bi ka ƙwalƙwale. Wa ya sa ka? Ba aikinka ba ne. Amma kai jami'in tsaro ne, aka baka bincike akan wani da tuhuma ta bayyana a gare shi, aka ce ka bibiyi don a tabbatar da abubuwan da za ka ga ko a wasu ƙasashe da suke da ƙwararrun masu bincike, ba a in ana zargin mutum ko wasu alamomi suka bayyana na hukuma tana zarginsa da aikata wasu laifuffuka, to ba za a fara gabatar da shi ga kotu ko a fara ma tare shi har ma a kama shi ba, har sai an gama bincike ga baki ɗaya a kai kafin a yanke hukunci. Za ko wani abu da ya faru, wani yake ba mu labari a ƙasar Saudiya, wanda kuma kwanan nan ma ya faru ga wata 'yar Kano, Allah ya tsare ta, ba a fille mata kai ba. Wani mutum ya tafi da ƙwaya, kuma tun daga nan airport za a gaya maka cewa wanda aka kama da ƙwaya a Saudiya fille masa kai za a yi, don ka sani. To akan faɗakar da mutane a airport cewa kada ka kuskura ka bar jakarka a buɗe. Wani zai iya raɓowa saboda baya son ka, kuma ya san za ka shiga ƙasar da ake filla kai, sai ya sa maka ƙwaya a cikin jakarka. Kai baka san kana ɗauke da ƙwaya ba, sai ka je ana bincike a ga ƙwaya kuma a jakakka, kuma jakakka ce, eh, duk kayan da ke ciki naka ne, eh, to buɗe. Sai ka buɗe, sai a ga ƙwaya. To in za ka rantse da duniyan, za ka rantse da duk abin da za ka rantse da shi, ba za a yadda ba kayanka ba ne, ba ƙwayar ka bace. To amma saboda ƙwarewar aiki, ana saka wasu jami'ai ƙwararru da za su bibiyi abin da kai. Kyamara za ta nuna a cikin jakakka an ga ƙwaya, amma sai a kau da kai kamar ba a gani ba. Amma kuma an fara muraƙaba ka, ana bibiyar ka, a ga wa za ka kaiwa, ina za ka sauka, da wa za ku yi mu'amala, don a faɗaɗa kama waɗanda kake ta'amuli da su a can ƙasar. Haka wannan bawan Allah, mutum zai shiga banɗaki, bayan ka kula da jakarka kuma sai ka kiyaye karɓar kayan wasu. Wani zai iya zuwa ce maka an kira, sai ce da Allah in riƙe min jakar nan, da Allah zan shiga banɗaki. Sai ya zagaye ya gudu ya baka da jakar. Kai ko ba za ka aje jaka a nan ba, da an kira sai ka ci gaba da tura jakarsa, kana bin jakarsa, kana tafiya har aje wajen awo, har aje wajen bincike. Shi kuma yana bayan ka, yana laɓe, yana bin ka. So yake in ka haye jakar lafiya ba a ga ƙwayar ba, sai zo ya ce na gode da Allah, sai karɓi jakar, kai baka san me a ciki ba. In kuma an kama ka, dama ba tasa bace, ba ma za ka gan shi ba. To wannan mutum da aka ba shi riƙon jaka mai ƙwaya a ciki, jami'an tsaro sun ga ƙwaya, amma yadda suka ga mutumin, halinsa da ɗabi'arsa, sun san wannan ƙwaya ba tasu bace, domin masu ƙwaya ba haka suke ba, ko ba haka suke wucewa da ƙwaya ba. Shi ya zo gaba gaɗi, ya zo ya wuce da ƙwayarsa, an auna, ya ɗau jakarsa. Sai suka san wannan wani ne ya masa dasi, da haka sai suka bashi ya wuce. Amma suka yi waya wa jami'an tsaro cewa ga wani mutum nan mai kama kaza, yana ɗauke da jaka iri kaza, a ci gaba da bibiyarsa. Yana ficewa kuwa, yana fice gurin, sai kawai mutum ya zo, ah, wallahi na yi ta neman ka ban ganga, na gode, na gode. Sai ya karɓi jaka, ya karɓi jaka, yana koma gefe, jami'an tsaro suka kama shi. Kaga da a ce ba ƙwarewa, ba ƙwarewa, da na farkon za a fillewa kai. Sai kawai aka kama shi, ashe jaka ce ya bashi, aka bashi kaza. To saboda haka shi ta ake son a sa ƙwararru masu bincike domin a kauce ma yanke hukunci a kan wanda ake kaza. Yanzu aka ga wasu da sun ga mutum da gemu ko sun gan shi da riga irin shiga ta musulunci, sai a fara tsoronsa, musamman a ƙasashen da aka tsorata mutane da musulmi cewa 'yan ta'adda ne. Sai ka ga an fara kakkawa, suna cewa kakkawa littafi hukunci daga bangonsa, karanta me a ciki tukunna. Wani abin da za ka muna na zato sai ya zama shine alheri a gare ka. Yanzu akwai wani da aka nuna wani kilif, wata mata sun ta wani ya hau babur ya goya matarsa a baya, suna tafiya, sai ya zama zaninta yana ƙoƙarin shiga cikin, wato yana shiga cikin kaca. Saboda haka wani sai ya zo yake ɗaga musu hannu, yana ƙoƙarin nunawa wannan mata ko wannan da suke tuƙin babur ɗin cewa su fai hankali, cewa za a iya abin nan. Su haka suka yi masa imbola, suka zazzage shi, suka nuna ɓacin rai. Har ma Ita matar ta sauko ta kwaɗa masa mari. To shi kuma ashe ma likita ne. Ko suna wucewa ya wuce basu suka koma suka ci gaba da tafiya. Saboda haka sai wannan zanin ya harɗe suka faɗi duk suka ji rauni. Sai kuma gashi asibitin da aka kai su asibitin wannan mutumin ne. Wannan matar tana ganin sa ta nan ɗin ma sai da ka biyo mu ka mana kaza, ce ku tsaya, ku tsaya. Aka dai bincika za ka ga ashe ya ga wata ce ma ta ga abin ta sanar da shi cewa gashi can fa wasu za su iya yin hatsari, ka je ka sanar da su. Amma da yake mutane da sun ga abu farko zargi suke fara yi, me ko a tsaya a bincika, sai gashi ya zai musu ashe yana ƙoƙarin ya ceto ransu ne. Su kuma sai suka yi zargin cewa kamar ya zo ne ya wasa da wannan matar. To irin waɗannan abubuwa ya kamata a dinga nutsuwa wajen gaggauta da yin saurin yin hukunci da yanke hukunci, saboda munana zato wata rana a hakan za a faɗa cikin wato yanayi da ba za a ga kyansa ba. Kuma wannan ɗabi'a yanzu ta fantsama yanzu a cikin matan aure, ta fantsama a cikin mazan aure. Ka ga mutum kawai yana bibiyan matarsa, ya tattakura ta, ya saka ta a kurkukun zargi da zato. Wani ma sai ya sa application ana bibiyan masa wayan matarsa, ana bibiyan chatting ɗinta da waye duk ana kwashewa ana tura masa a wayarsa, yana ganin abin da take yi. Wani ma sai ya sassa kyamara a gida da shige da fice yana ganin me ke faruwa. Wata matar ita ma ta sa ɗauki application a sa a wayan, tana bibiyar wayan mijinta domin ko yana mu'amala da wasu. Wannan zace-zaton da zarge-zargen waya ta zami ko wannan zarge-zargen da zace-zacen ya yi yawa, ya kuma kai wani yanayi da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu babu wannan fahimtar. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Mallam, barka da yamma. Sunana Muhammadu Mahi daga Bakin Hayi daga jihar Bauchi.
Lafiya. To Muhammadu Mahi, kana lafiya?
Alhamdulillah malam.
To ka ji abin da muke tattauna.
Malam, ji takardu amma ina da tambaya.
Eh.
To shine game da kamar yadda ka ɗan yi za hankali kan batun recording.
Eh.
Dan magana da ni ina da wani kamar ɗan jari haka, kamar ma'abuta gidan rediyo ko kuma wani irin program na ku haka, wani lokaci na kan sa waya na ne recording dan cikin memory na irin wannan recording ɗin.
Eh, da kana jin karatu a rediyo misali kai rikodin, ai ba shi ake magana akai ba. Ka buga mutum waya ka ce abokina, me ra'ayinka ne game da ɗan takarar gwamnanmu na Bauchi?
Na.
Sai ya fara magana ko mai suka ko mai yabo, sai ka danna rikodin. Idan ya soki, ai tunda ya yarda da kai, ai zai gaya maka ra'ayinsa ne kai da shi a ɓoye ko?
Na.
To kai kuma so kake ka ci amanarsa, ka ɗauki wannan maganar da ya ka kai ma wani don ka haɗa fitina tsakaninsu cewa ga wani ma ya zage ka ko ya zarge ka ko ya faɗi mummuna a kanka. Shi kuma yana ga kai abokinsa ne, amintaccensa ne, yana da dama kai da shi amana ya gaya maka ra'ayinsa na yana son abu ko baya so.
Na.
Ko ka ɗauko maganar wani ka buga mutum waya ka ce ka ai wani wallahi mutumin banza ne ashe, ya ce ai wallahi, shi kuma sai ya ci gaba da sakin surutu, kai kuma kana rikodin, sai ka gama sai ka yanke kai inda kai tambaya sai ka tura ma wancan. Saboda na ga ana ta yin wannan ne, mun samu wannan kes ɗin da yawa, ka gani?
Ƙwarai ma kuwa.
Yawwa, sai ya tura ma wancan sai ya ce masa ai gashi. Mafi yawa ma zaka ga ana ta tuttura irin waɗannan rikodin ɗin, wani zai yarda da abokinsa ko Yawwa, yanzu kawai sana'ar da ake kenan, ka gane?
Sai ma abin da ke kamar.
Musamman yanzu da lokacin zaɓe kusa a siyasa, wannan cin amanar, kaka kuskura ka saki jiki da wani ka bayyana ra'ayinka in dai ba ra'ayinka ne dama a fili ba, ko a cikin jam'iyya guda ko a cikin wajen taro guda, sai ka ga to irin wannan muke cewa. Amma yanzu ana wannan rikodin din ba ana yi bane dan kowa ya ji kowa ya gani ba. Amma mutum kai zaka buga masa waya ka tsokano wata magana sai ya shiga sharhi, kai kuma ka danna rikodin. Kuma rikodin ɗin nan baka gaya masa, baka nemi izini ba.
Ƙwarai ma kuwa.
To kaga shine abin da muke cewa babu kyau wannan. To Muhammad Mahe, an bambanta masa tsakanin ka ji program a rediyo ka ɗauka da kuma ka buga mutum waya kuna magana da shi ka kama rikodin. Wannan cin amana ne da rashin gaskiya da kuma rashin abin nan. Kuma ka ɗauki maganar tasa, ɗaliban ilimi suna wannan, 'yan siyasa suna wannan. Sai ya je wa wani malami tambaya, in ya ba da amsa, sai kuma ya je ya sake wa malami irin wannan tambayar, in ya ba da amsa ta bambanta, sai ya zo ya saka a social media ko ya saka a YouTube ya ce an yi karo tsakanin shagwane da shagwane, an yi karo.
Ko malam wane, ko kuma ya ɗauko ta tsohuwar lacca wani malami da ya wanda ta ci karo da wani ta wani, sai ya zo ya haɗa su guri guda, ya ɗauko hoton su ya haɗa, ya haka irin za su yi fushi ɗin nan, wani ma har zuba hawaye a idanun ɗayan, a ce gashi nan an masa mahangurɓa har yana hawaye. To wannan abin wasa, an ɗauki addini da wasa, an ɗauki al'umma, mutuncin mutane da wasa. Alo?
Salamu alaikum.
Alaikum salam, wace ce?
Ina ni malam?
Lafiya lau, wace ce daga ina?
Daga Maryam ne daga Yola.
To Maryam, kina lafiya?
Lafiya galau malam, ya aiki?
Alhamdulillah. To kina jin magana da ake akan zarge-zarge da muna na zato da bibiyan wayoyin juna, ke ya kike ke?
Sosai malam, yanzu shine abin da aka fi malam, muna jin daɗin shiri, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin. To ke kina yi?
A'a malam, gaskiya da sauƙi ni kam.
Da sauƙi dai ko?
Eh.
Amma ke ana miki?
Ban taɓa samu ba, sai dai na kusa da ni ne aka taɓa yi masa haka.
Ok, ko ya aka yi abin?
To malam, shi kuma dai kira ne aka yi, suka gaisa, ya nuna kamar ya masa fatan alkhairi, gashi gashi gashi. Da ya je sai ya sa ai gashi wannan mutumin fa ga abun da ya ce. Da ya je sai ya canja magana, ya ce ai gashi ka ji wannan ga abun da ya faɗa, ai cewa kai baka isa ba, me me haka ɗin nan.
Eh, ya haɗa faɗa tsakaninsu.
Ya haɗa faɗa da tsakaninsu.
To shi yasa mutum zai waya sai ya dinga sanin da wa zai yi, kuma ya dinga taka tsantsan
Sosai.
Na kan magana da zaka faɗa, saboda wani mugu ne rikodin yake yi. To kun ga wannan abin, Maryam daga Yola ta ce an wa wani na kusa da ita irin wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na wuni malam?
Lafiya lau.
Na lafiya.
Alhamdulillah.
Malam, muna jin daɗin shirye-shiryen ku, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Wace ce, daga ina kike?
Sadiqa ce daga Jos.
Sadiqa?
Eh, daga Jos.
To kina lafiya? Kin ji abin da muke tattauna akan munana zargi da munana zato da binciken wayoyin juna da rikodin da sauran abubuwa da ake yi?
Malam, duk mun
Ke hakan ya taɓa faruwa a kanki?
A'a malam.
Ke ba a miki haka?
Bai taɓa faruwa ba.
Ke baki taɓa ba a taɓa miki ba?
A'a, sai dai malam ga miji dan haka dai muka yi dan tsokanin juna, ba wai dan kuma wani abu ba.
Kina bibiyan wayarsa kenan?
A'a, sai dai kawai dai ya rakodin wani zubin dan saboda matafi ne aka yi dinga tsokanan ba zai yi muryar mu haka ni da yara.
A wannan ai daban, wannan ai abu ne mai kyau. Wancan wanda tsakaninki da shi dan kun yi magana, kun yi rikodin, ko ya rikodin ya turo miki, wannan ai dama so ake in ana nesa kuma ana dan soyayya, ana dan jin halin juna. Su waɗancan ai haddasa fitina suke yi.
Haka ne malam.
Yawa, to shine aka hana na haddasa fitina.
Yawaita yanzu sosai kan.
Eh, to Allah ya sauke.
Hakan kan.
Kuma akwai wasu da suke haddasa fitina, Saddiqa, sai an yi hankali da su.
Insha Allah.
Sai wata ta tura abu ta ce tana son mijinki ko mijinki saurayinta ne ko kaza, sai mace ta zabure ta, kuma ƙarya take yi, kawai so take ta ga aure ya mutu tsakani ko an samu rashin fahimta tsakanin ma'aurata.
Haka ne malam, dan suna ɗaukan wayan ma mutum haka su ɗauki tura magana da kuka da miji, shi yasa in kai magaji ba kawai ka goge.
Da ma maza irin waɗanda akwai maza da matansu suke caɓa kwalliya su tura musu hoton. To wannan shi ma an tura miji ya gani, kamata a dinga gogewa, saboda wata rana sai ga hotunan sun fita ta wata hanya daban.
Haka ne.
Ko kuma irin ƙawaye da za a ce ki ɗauki hoto mai kyau ki tura, za a yi miki ɗinki, ko irin group group ɗin nan. Shi ma waɗannan masu wannan suna haddasa fitina, sai a ɗauki hoton mace wanda ta ɗauka ta hanyar ko ta yi kwalliya ta tura wani group, sai a tura mijinta a ce kuma gashi ta tura ma wani, ko a haɗa ta da wani a hoton.
Wannan kan an taɓa mana ni da mijina sosai, ko satin can na biyu ma da ya wuce, wani ya yaya ta tura hotunan mu, ni kuma ina ganin haka ba komai bane. To sai kuma mijin sai ɗauki wani ya tura, to yana yin TikTok, sai ya saka mu tsakanina ni da mijina. Kaga mana ai wannan kowa zai gani.
To sai kuwa.
Da ya gani shi kuma bai daɗi, sai kira yarinya, ni kuma ya dinga mun faɗa.
Eh, dole ya muke faɗa.
Ta samu wannan matsala.
Yawwa, to kin ga to waɗannan abubuwan duka sai an kiyaye su.
Haka ne malam, sai kuma tsaka muna so da Allah ka ɗan taimaka mana da namban wayanka saboda za mu ɗan tambaya.
To ba komai, ku can su abin ɗin za su ba ku gidan Afirka TV.
Malam, to ai aka gama a ƙarshe sai suka kira kuma.
Ba wannan waya ba, akwai wayarsu da suke, akwai wayarsu da suke sakawa wacce ita ce ake tambaya a kanta. Wannan ita kawai amfaninta da an gama wannan program din ake kashe ta. Amma akwai waya da muka ba su, suna ba waɗanda za su tambaya, ba faɗarta ake a gidan rediyo ba, sai waɗanda za su yi tambaya ake ba su.
To la malam, ba same ta ba. Don Allah malam ka
Ba kina kallon Afirka TV ba?
Ina kallon kullum, tasha na kenan.
Yauwa, to ai za ki ga sun ba da lamba cewa wanda yake neman ƙarin bayani ya bugo wannan lamba. Don kika buga sai ki ce su baki lamba ta tambayoyi. Ke dai ba za a miki abin da ke so ba, Siddiqa, so ke ka a ce miki 0 0 kaza kaza a gaya miki. Halo? Halo?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, waye daga ina?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, wane ne daga ina kuma?
Eh, Tijjani ne daga Niger State.
To Tijjani, kana lafiya?
Lafiya lau, Biliyami ne daga Niger State.
Bilyamin?
Eh, Biliyami ne daga Niger State.
To Bilyamin, kana lafiya?
Lafiya lau malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Ka ji abin da muke tattaunawa ko?
Ya, eh, mun ji abin da ke suna malam.
To akan kai ma kana yin haka ko ana ma?
Eh malam, gaskiya ni ba na yi kuma ba a yi wa mata na. Kawai dai malam na kira ka ne mu in da kai kuma in taya ka jin taya ka murna kwana ba an ka ƙara mata.
Eh, kai ma za ka ƙara ne?
A'a malam, ni ba zan ƙara ba, ina da taya ka addu'a ne malam, Allah ba ka zaman lafiya da kai da matanka.
To Allah ba mu, ana gode ƙwarai.
Kuma ga masana ma ta da kai.
To ina take? A'a, shelil. Kina lafiya baiwa Allah?
Lafiya lau.
Ashe kin kasa kin tsare. Kin kasa kin tsare. Kin kasa kin tsare ashe.
Ya malam, ya amarya, ya uwar gida?
Alhamdulillah, duk suna lafiya. Kuma kuna lafiya ko?
A lafiya lau.
To ki riƙe mijinki da kyau, ki riƙe mijinki da kyau shi ma, ki riƙe mijinki da kyau shi ma ya riƙe ki da kyau, Allah ya ba ku zaman lafiya.
To amin amin amin.
To masha Allah. To Malam Binyamin ashe a kusa yake. Ni ina maganan ƙarin aure, Malam Binyamin ya ce a'a ba wannan maganar, ashe a kusa yake. To Allah ya tabbatar da alheri. Malam Binyamin daga Niger State. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kadda a manta. Assalamu alaikum. Ka amanta muna tattauna ne akan zargi da kuma mummuna zato da illolinsu wajen gurɓata zamantakewa al'umma. Alo? Alaikum salam, waye daga ina? Wa alaikum salam, wane ne daga ina kuma? Wannan yana muna jinsa shi baya jin mu. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wace daga ina?
Wannan Husna ce daga Yobe.
Husna, kina lafiya?
Lafiya ƙalau malam.
To, alhamdulillah, kin ji abin da muke tattauna, Husna?
Eh, na ji abin da kuke tattauna, yanzu nan suka ɗauke mana wuta, ni kuma ina so in yi tambaya ne.
Akan me?
Ko kuma sai daga baya malam.
Yi tambaya take mu ji akan me?
Malam, ni ne ina tare da wannan mijina.
To wannan wayar ta yanke. Jama'a, nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na addini da rayuwa. Yau muka tattauna akan zarge-zarge da munana zato da maganganun malamai tun daga ayoyin Alkur'ani, maganar Allah subhanahu wa ta'ala da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sharhin manyan malamai na musulunci, da yadda za a fita daga zargi da zato da munana zato da sauran abubuwa da ake yi na rashin kirki da rashin tarbiyya a wasu abubuwa. Abin ya shiga har tsakanin ɗaliban ilimi har 'yan siyasa da abun nan da sauransu. Ya kamata mu gyara ɗabi'o'inmu da halayenmu, ba a san mu da irin waɗannan abubuwan ba. Mu riƙe addininmu, mu riƙe musuluncinmu, ko mu riƙe kyawun al'adarmu.
Muna godiya ga waɗanda suka taimaka mana cikin wannan gabatar da shiri. Wassalamu alaikum.